A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in innahu khairun nasirin wa mu'in. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga tashar TV Alwilaya Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan gabatar da shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya Adam. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yauwa, barkanmu dai.
A zaman da ya gabata malama ta fara mana bayani ne akan yadda shaiɗan yake kawo hari ta gaba, har ta ba mu misalai kamar haka: tsoro, yanke tsammani daga Allah Subhanahu wata'ala, da kuma damuwa da sa shakka a cikin wani aiki na alkhairi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Zaman da ya gabata kin ba mu misalai kamar shakka, yanke tsammani daga Allah Subhanahu wata'ala, da kuma wani aiki haka na alkhairi ka sa shakka da taraddadi a cikin aikin, sabida kana tunanin za ka iya ne ko kuma ba za ka iya ba. To shine muke so ki faɗaɗa mana abin, ki ƙara mana bayani ta yaya hakan yake kasancewa.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar yadda kuka yi bayani a shirinmu da ya gabata, muna yin magana ne akan harin shaiɗan da yake kawo mana ta ɓangaren gaba.
Na'am.
To sai muka ce wannan hari yana nufin ya shafi rayuwarmu ne ta nan duniya da kuma bayan rasuwa.
Lahira. Na'am.
Duka biyun shaiɗan yana ƙoƙari ya ga cewa ya ɓata mana su ta hanyar yi mana wasu irin waswasi da kuma mana wasu tunaninnika wanda zai karyar da mu,
Na'am. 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 Yani ya gurɓata mana ayyukanmu.
ya gurɓata mana ayyuka, ya gurɓata mana tunani, ya karyar da mu ta yadda za mu samu rauni da karaya wajen tashi mu gyara rayuwarmu ta nan gaba, ko ta nan duniya ne ko kuma ta bayan rasuwa.
Na'am. Haka ne. Na'am.
To kamar yadda kuka lissafo shine mun faɗi cewar akwai alamomi a shi hari na gaba. Na farko akwai tsoro kamar yadda kuka ce.
Na'am. Na'am.
To tsoro shine shaiɗan zai saka mana tsoro akan abin da muke so mu aikata domin ya sa mana ci gaba a nan rayuwarmu ta duniya ko kuma duniyarmu da lahiranmu.
Haka ne. Haka ne.
Kamar misali mutum yana so ya yi karatu, ya kai wani matsayi na karatu.
Haka ne.
Bayan ya kai wani mataki yana so ya ci gaba da wani mataki. Sai tsoro ƙila ya shigo masa ko kuma wasu su ringa ce masa ai mataki na gaba yana da wahala.
Na'am. Haka ne.
Kaza kaza, sai an dage, sai an yi karatu, in ka faɗi jarabawa in baka dage ba, ai irin waɗannan maganganu, in ka faɗi jarabawa ba za ka haye ba da sauransu.
Haka ne.
To sai tsoro ya shige shi. Sai yake ganin cewa ƙila ma ko ya yi jarabawa ba zai ci ba.
Haka ne. Haka ne.
Ko ma ƙila ba zai iya ba, ana ta cewa da wahala da wahala, to ba zai yi ba. Ko kuma wani fanni ne yake so ya yi karatu a ciki ya samu ƙwarewa.
Na'am.
To in ya ɗan bincika sai a ce ai fannin nan yana da wahala. Sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka dage.
Haka ne.
Sai tsoro ya shige shi, to tun da wahala ƙila fa ba zan iya ba, ƙila kaza.
Haka ne.
Alhali babu wani abu da ake samu na jin daɗi da ƙwarewa face me sai an sha wahala.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
Babu wani wanda ya taka wani matsayi ya kai ga wani abu sai da ya sha wahala. Babu wata ko wani ƙwararren mai ɗinki face sai da ya sha wahala ya koya.
Haka ne. Haka ne.
Yana yi ba daidai ba har ya zo yana yin mai kyau.
Haka ne. Za ki ga kuma idan ana faɗa wa mutum hakan cewa akwai wahala, akwai wahala, za ki ga wani idan ya jajirce zuciyarsa kuma ya karɓi abin haka, ya shiga haka cikin abin dai, idan ya fara sai ya ga duk abin da ma ake faɗa kan cewa akwai wahala duk ba bata kai ba, duk ba wani wahala, kawai dai ana zuzuta abin ne.
Eh. Duk wahalar ba ta kai ba. Yauwa, wahalar ba ta kai ba sosai. Ana zuzuta shi ne.
Haka ne, da kuma shaiɗan da yake shiga ya sa waswasi.
Shi ma sai ya taimaka masa ta nan ɓangaren.
Haka ne.
Shi ne aka ce duk Abin da ma kake jin tsoron shi, kake ganin da wahala, kawai ka faɗa ciki.
Haka ne.
Yau kawai ka faɗa ciki, zaka ga ka iya.
Na'am.
In dai ka dage to zaka iya. To wannan shine irin wannan tsoro ɗin. Ko kuma mutum zai yi wani abu dai, wani abu mai girma.
Na'am.
Kuma misali zai yi aure, sai ta jin tsoro.
Haka ne.
In namiji ne yana jin tsoron kar fa na yi aure na kasa riƙe iyali, kar fa kaza, kar wani abu ya zo ya faru.
Haka ne.
Ita ma macen haka ne, kar ta yi aure ta kasa aikata wazifofinta na macen gida, matar gida.
Haka ne.
Kar ita zo ta kasa kula da yara, kar ta kasa tarbiyyarsu, kar ka to maganin bari to kar a fara irin haka.
Haka ne.
To wannan tsoro ana yawan faɗan wannan.
Za ki ji kuwa ana ambata wannan kalmar yawanci sosai ma.
To wannan tsoro da zai samo mana, to sharrin Iblis ne. Me yasa? Saboda idan mutum wannan fannin da yake so ya koya, ya je ya dage ya koya, to ci gabansa ne ko ba ci gabansa ba ne?
Na'am. Ci gabansa.
To shi kuma shaiɗan ai bai son ci gabansa.
Haka ne.
To tunda bai so, ba ya sa masa tsoro.
Haka ne.
Haka abin yake.
Sai ki ga har a shiriritar da abin ya dinga ya canza ma.
Na a shiriritar da abin shi kenan, ya riga ya canja.
Eh, bari ya ɗau.
To wannan kenan. Ko kuma misali wannan abin da yake so ya koya, misali mutum da yake so ya je ya aiki, ya koyi aikin likita.
Na'am.
Idan ya koyi aikin likita, mutane nawa zai iya amfanarwa? Ya ceci rayuwarsu, ya ceci kuma lafiyarsu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To sai tsoro ya kama shi, ai kaza, ƙila ma da wahala, an ce an da wahala, an ce kaza, sai ya ƙi. To kin ga idan bai yi ba, tun da shi idan mutum ya yi aikin koyon aikin kula da lafiyar al'umma, musamman ya yi saboda Allah da ikhlasi, duniyarsa da lahirarsa ba ƙaramin tushe ya tanadar wa kansa ba, musamman lahirarsa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Saboda ceto ran mumini, ceto ran mutum ba ƙaramin daraja da matsayi yake a wajen Allah ba.
Haka ne.
Me yasa Imam ya kalli Ka'aba ya ce Allah ta'ala ya girmama ki Ka'aba, amma ran mumini ya fi ki? Me yasa Allah ta'ala ya ce wanda ya ceto ran mutum ɗaya kamar ya ceci duka al'umma ne, wanda kuma ya kashe ɗaya kamar ya kashe mai duka al'umma.
Na'am. Haka ne. Kashe duka al'umma ne.
To mutum ya je aikin koyon lafiya, yi aiki ne mai wahala, to amma ya dage ya koya, ran mumine, ran al'umma nawa zai ceta, wanda zai haɗa wa kansa tushe birjik a lahira.
Haka ne. Gaskiya ne.
To shi ɗan ai bai san haka ko?
Gaskiya ne. Haka ne.
To sai ya zo ya ce maka da wahala, ya ta tsorata, ya ta tsorata, har mutum ya je ya ce ya fasa, bari ya yi.
Na'am. Haka ne.
To duk abin da ya zo mana a rayuwarmu ta nan gaba, ta nan duniya ce ko ta lahira, muke so mu yi ci gabanmu ce, muka ji tsoro mu kar mu yi, to shaiɗan ne ya shigo mana.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
To wannan ke da kamar ma ɓangaren ilimi wanda ake ganin kamar ya shafi duniya. Amma shi ma waɗannan ilimummuka idan muka yi amfani da su a hanya mai kyau da niyya ta ikhlasi saboda Allah, kawai saboda samun yardar Allah, to ba ƙaramin wannan za mu samu ba, tushe mai yawa a lahiranmu.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To a ɓangaren shi ma kamar misali ilimummukan da za mu koya domin mu san yadda za mu bauta wa Allah ta'ala.
Na'am.
Ilimi ne na ahkam, ilimi ne na akhlaq ko kuma na aqaid, tunda shi addini, ilimummukan addini kashi uku nan ne.
Haka ne.
To akwai waɗanda za ki ga cewa ana zuwa a koyi ilimi na ahkam.
Na'am.
Ya zan yi sallah, ya zan yi azumi, ya zan yi ba da zakka, aikin hajji, alwala, tsarki da sauransu.
Haka ne. Tsarki da sauransu. Na'am.
Ko ba haka ba? Na gaba kuma mai misali akhlaq, ya za mu gyara ɗabi'unmu kaza, ya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza.
Haka ne. Na'am.
To mara kyau.
Mai kyau da mara kyau. Na'am.
To amma wasu suna cewa mu ba za mu je mu koyi ilimin ba ma, ba mu ji ba ma, balle in ba mu aiki da shi ba me
A rubuta mana zunubi.
azabtar da mu. Me yasa? Saboda su tsoro suke ji kar su je su koyi ilimin su zo ba su yi aiki da shi ba, a yi me? Allah ta'ala ya azabtar da su. To tunda suna jin wannan tsoron, to ba ma za su yi ba.
Haka ne.
To akwai ruwaya da take cewa wanda ya koyi ilimi bai aiki da shi ba, azabar shi ɗaya ce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana bai yi aikin da shi ba, rashin aiki da shi. Amma wanda ya ƙi zuwa ya koya da gangan, wani zaki ga babu hanyar koyan ne, ko yana can wani guri wanda ba zai iya samun ko wani wanda zai koya mishi ba, ko kuma misali yanzu ta Ta hanyoyin sada zumunta da za a iya koyan karatu, ko kuma ta hanyar TV ko ta hanyar rediyo ko duk da sauransu, duk ba zai iya ba.
Na'am. Haka ne. Na'am.
To nan kin gani Allah ta'ala zai masa uzuri.
Haka ne.
To wannan da gangan ya ƙi zuwa ya koya, to zunubin shi biyu ne.
Haka ne.
Na farko bai je ya koya ba, na biyu fa bai yi aiki da shi ba.
Na'am. Haka ne.
Amma shi wanda ya je ya koya, ya koya ɗin, aikin ne bai yi ba.
Na'am.
To kin ga wannan kenan. Wani to kin ga wannan, kin ga akan ilimi na akhlaq misali.
Haka ne.
Aqaid kuma fa duk shine ma yafi muni. Mutane da dama ba sa so su shiga ilimi na aqaid.
Gaskiya ne. Haka ne.
Saboda menene? Saboda su wai kai imaninsu ya samu rauni.
Na'am.
Su kaska kar su zama sun samu shakka akan imaninsu da addininsu. To kuma in suka samu shakka, ƙila suna ganin kamar sun kafirce.
To ta yaya za ki ga kamar mutane suke cewa shakka akan shi ilimin aƙa'id ɗin? Muna so ki ƙara faɗaɗa mana bayani akai.
Yawwa, shi ilimi na aqaid ilimi ne wanda ba zai taɓa yiwuwa a yi taƙlidi ba.
Mm.
A yi a ce to tun da wani ya yi, to ni ma bari na yi.
Na'am.
Tun da iyayena sun yi, to ni ma bari na bi su.
Na'am.
A'a. Ilimi na aqaid ilimi ne wanda mutum dole da kanshi zai je ya nemo, ya kai ga wannan yarda daga ƙasan zuciyar shi, ya yi wannan ƙudircewar shi da kansa, wanda ko da za a sa masa wuƙa a wuya a ce ya bar wannan abin da ya ƙudirce ɗin, ba zai bari ba.
Na'am.
To haka ake so mutum ya kai ilimi na aqaid.
Na'am. Haka ne.
To shi kuma ilimi na aqaid tushen addinin ne.
Haka ne. Haka ne.
A nan farko ma iliminka yake ɗagowa. Afwan, a nan farko ma imanin mutum yake samuwa.
Haka ne.
Idan mutum ya je ya yi imani a matsayin taƙlidi, a matsayin na yi koyi da wani, to duk lokacin da wani shubuha, wani shakka ya shigo masa, a sauƙaƙe zai iya samun rauni ya kauce daga kan hanyar shari'a.
Na'am. Na'am. Haka ne.
To shi ilimi na aqaid dole ne mutum da kanshi, da tunanin shi, da hankalin shi, da iliminsa zai kai ga natija ta yanda gobe kiyaman Allah ta'ala ya tambaye shi, zai iya ba da amsa daga ƙasan zuciyar shi.
Haka ne.
Ba zai ce me ba taƙlidi ne daga wani ba.
Haka ne.
Ahkam mutum ya je ya taƙlidi, saboda ba dukanmu ne za mu iya samun ilimin da za mu iya ciro hukunce-hukunce daga littafin Allah da kuma hadisai na Ahlul Baiti ba.
Haka ne. To malama, yanzu muna so kin ga in kika ce ilimin aƙa'id, yanzu kamar in kika ce aƙa'id da yawa za ki ga kamar kalma ce ta Larabci. Muna so ki ɗan ƙara warware wa al'umma wannan kalma ya take.
To ilimi ta aqaid shine aƙida, abin da mutum ya ƙudirce a zuciyar shi, wanda akan wannan tunanin yake tafiyar da rayuwarsa, akan wannan tunanin yake yin addininsa.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Akan wannan misali, mutumin da ya ƙudirce a ransa cewar Allah ɗaya ne, to akan wannan aƙidar tasa yake rayuwa kuma yake addini, cewar me shi kaɗai Allah yake bautawa.
Na'am.
To wanda kuma bai ɗauki Allah ɗaya ba ne, sai ya ɗauki Allah da yawa, kamar da suke cewa ai Allah, mala'iku ma 'ya'yan Allah ne, Annabi Isa Allah ne, mahaifiyarsa Sayyida Maryam Allah ce.
Haka ne. Na'am.
To kin ga shi ma me ya ɗauki mutane da mala'iku a matsayin su ma me Allah ko kuma 'ya'yan Allah. To shi ma za ki ga me abin da ya ƙudirce kenan a ran shi, aƙidarsa ce haka.
Haka ne. Haka ne.
To akan haka zai tafi da mu'amalarsa da rayuwarsa ta addini. To wannan shine abin da mutum ya ƙudirce a ransa, aƙidarsa wacce take nuna cewar shi ga abin da ya fuskanta, ga abin da yake kai, ga abin da kuma zai tafi a kai, kuma akan haka Allah ta'ala zai mana hisabi.
Haka ne. Haka ne. Na'am.
To idan mutum a karatunsa na addini dole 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 ya je ya koyo da kansa, ya kai ga wannan natijar da kansa, ya samu wannan aƙidar ta ƙashin kansa, ba wani ne zai ɗora shi a kai ba, hatta uwa ko uba.
Haka ne. Haka ne.
Uwa ko uba za su iya masa irshadi cewa gashi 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 gashi, amma da kansa dole ya je ya koyo.
Na'am. Haka ne.
To tun da shi wannan ilimin ilimi ne wanda yake sa hankali, Dole mutum sai ya sa hankali a wannan ilimin, wanda shi wannan ilimin zaka iya amfani da shi ga wanda ma bai ma yadda akwai Allah ba.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Zaka iya mu'amala da shi saboda mai hankali ake aiki da shi. To tunda hankali ake aiki da shi, sai ya sa mutum zurfin tunani.
Haka ne. Haka ne.
In ya sa mutum zurfin tunani, zai iya samun shakku. To in ya samu shakku, to sai mutane suke jin tsoron, to mu idan muka je muka fara karkaɗe aƙidunmu, muke so mu karkaɗe musu ƙura, mu samo ya suke tukunna, wa'anne iri ne, masu kyau ne ko mara kyau.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in muka je neman wannan ilimin, za mu iya samun shakku.
Na'am.
Kin gane ai? To idan muka samu shakku, to kar imanin mu ya samu matsala.
Haka ne.
Saboda haka bari ba ma sai mun je ba. To sai su ji tsoron kawai kar su je gaba ɗaya.
Haka ne. Haka ne. Yanzu dai kamar shi aƙa'id ɗin nan yana nufin kenan ta yadda za ka san Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ahsantum, eh, zan yi bayani ta yadda shi haka yake.
Na'am. Na'am.
Ilimin aqaid dole da kanka zaka je ka ƙudirce da kanka, da hankalinka, da iliminka, ka tabbatar akwai Allah.
Na'am. Na'am.
Sannan shi wannan Allah ɗaya ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Kuma shi ne ya fi cancanta na bautawa.
Haka ne.
Ma'ana shi ma tauhidin akwai kashe-kashe. Akwai tauhidi a wajen ubudiyya, shi kaɗai zan bautawa.
Na'am.
Akwai wajen rububiyya, shi ne kaɗai yake tarbiyyata.
Haka ne.
Akwai wajen ista'ana, akwai wajen shi kaɗai zan nemi taimako.
Haka ne.
Akwai tawakkali, kawai da shi zan dogara.
Haka ne. Na'am.
Akwai shi kaɗai ne zai saka mini dokoki da shari'a na bi.
Na'am.
To dole sai ka kai ga wannan. Na farko kenan.
Haka ne.
To wani lokacin shakku zai iya shigo mutum. To matsalar shine in shakku ya shigo wa mutum, ya ƙi zuwa ya nemi amsa. To zai zauna da shakkunsa ko ma ya tafi akan wata ɓata ko?
Haka ne.
To amma sai shakku ya zo wa mutum, sai ya je ne bincika, ga amsoshi nan birjik a cikin Kur'ani da ruwayoyi.
Haka ne.
Sai ya samo amsa.
Haka ne.
To in ya samo amsa, ‘yar uwa, ba shi kenan ba, ilimin shi ya ƙaru. To yawanci sai a dinga jin tsoro kar a je.
Haka ne.
To sanin Allah kenan. Sannan ilimin aqaid zai sanar da kai manzon ka cewa to shi wannan Allah ta'ala da zai ya halicce ni kuma ya ce ga hadafin halittata, to akwai buƙatar wani wanda zai mini irshadin hanyar da zan bi in isa ga wannan hadafin halittar nawa. To shine wa?
Haka ne.
Shine manzo, annabawa.
Haka ne.
Eh.
To malama, za mu tafi hutun takaitaccen hutu, idan mun dawo sai ki ɗora. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo malama za ta ɗora mana. Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana. Malama, na dawo gare ki. Barkanmu da dawowa.
Wato sannunmu da dawo.
Yawwa.
Yau muna magana ne akan tsoro da shaiɗan yake sako mana ta ɓangaren gaba, harin da yake mana.
Haka ne.
To shine muke magana akan kamar misali neman ilimi, sai ya ringa sa mana tsoro kan mu je mu nema.
Na'am. Haka ne.
Shine muka kawo kan maganar ilimin aqaid.
Haka ne.
Da dama daga cikin mutane suna jin tsoron zuwa neman ilimi saboda sai ka sa tunani da hankali, to kuma hakan yakan sa shakku ya zo wa mutum.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
To idan shakku ya zo wa mutum, sai suke tsoron kar imaninsu ya samu matsala. To amma matsalar shine tambaya da shakka ya zo wa mutum, ya ƙi zuwa ya nemi amsa.
Gaskiya ne. Na'am.
In ya je ya nemi amsa, shikenan, komai ya warware.
Haka ne, komai zai warware masa a cikin sauƙi.
Hakanan yauwa, ahsantum. To kuma a cikin ilimin aqaid ne muke gane cewa to me baya ga wannan rayuwar dole dole akwai wata rayuwa.
Haka ne.
Hankalinmu zai gaya mana idan muka shiga.
Na'am.
Me yasa misali mutum ya aikata wani zunubi mai yawa, wani kuma ya aikata kaɗan?
Haka ne.
To in aka ce iya wannan duniyan ne, ta yaya za a iya bawa sakamakon wancan mai yawa da kuma wancan kaɗan? Wani ya kashe mutane mutum 10, to in an kashe shi ai mutum ɗaya aka kashe.
Na'am.
To wannan mutane taran da ya kashe fa, ina za a samu sakamakon su?
Haka ne.
Ko ba haka ba? Da kuma alƙawarurrukan da Allah ta'ala ya mana, tunda tun a farko mun gyara tauhidinmu, mun san cewa Allah ta'ala ba yanda za a iya ɗau alƙawari ba tare da me ya cika ba.
Haka ne. Ya cika ba, haka ne.
To dole a nan duniya ba zai yiwu ba. Ita wannan duniya gidan gwaji ce, gidan matsi ce, ba wajen walwala ba ce, ba wajen jin daɗi ba ne.
Na'am.
To wannan ilimin shi ke koya mana haka.
Haka ne.
Dole mu za mu samu wannan aƙidar mu ƙudirce. To amma tsoro Kar mu je mu samu matsala da sauransu, sai ya samu bashi. Natijarsa shi ke sa a sauƙaƙe idan an shigo mana da wata shakka da wani tunanin naka, sai mu tafi. Yiwu sai mu tafi. Saboda me? Saboda dama har yanzu ba mu da wani tsayayyen aƙida, ba mu da wani abu da wanda muka ƙudurce a kanmu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Da misali a ce muna da yaƙini da aƙidar cewa Allah Ta'ala shi ne kaɗai ya cancanci ya sako mana mai hukunce-hukunce.
Na'am. Haka ne.
Misali, ya saka mana hukuncin ga yadda za mu sa hijabi.
Na'am.
Muka je da kanmu muka tabbatar ga ayoyi, ga hadisi, ga yadda suka ce, ga yadda ulama suka yi mana bayani yadda za a sa hijabi.
Haka ne.
To wannan umarni ne na Allah Ta'ala wanda shi na kaɗaita shi kuma shi kaɗai nake bautawa.
Haka ne.
To na ƙudurce a raina. Gobe idan wani ya zo ya ce maka ka cire hijabin ko kuma ba ka cire ba, ka ɗan gyara shi ya zama mai kwalliya, ya yi kaza, ya yi kaza, ka ce a'a.
Haka ne.
Ni ga abin da na ɗora a kai kuma a haka zan tafi.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ko kuma ɓangaren imanin namu, misali wani idan muka ƙarfafa imaninmu a sauƙaƙe wasu ba za su zo su iya shigo mana da shubuhohi cikin addininmu ya sa mana shakku da taraddudi mu iya bari ba. Ko kuma mu ce eh, abin nan fa da suke faɗa gaskiya ne.
Haka ne.
Ko da ban ba addinin kawai ba, sai wasu shakku su shigo mana, eh, abin nan da suke faɗa fa gaskiya ne, abin nan fa gaskiya, to sai ki ga mun bi su.
Haka ne.
Me yasa? Saboda har yanzu ba mu da tsayayyiyar aƙida da ƙudurcewa.
Gaskiya ne.
To wannan tsoron shi ma hari ne daga ɓangaren Iblis.
Haka ne, yani kin ga kamar za ki ga wasu suna wannan ɓangaren, idan suka ji bayani a wannan ɓangaren, suka ji na wancan ɓangaren, sai ki ga hankalinsu ya kuma karkatawa wani ɓangaren daban, kamar dai su yi nan su yi nan, za ki ga sun kasa tsayuwa waje ɗaya.
Ahsantum. Su yi nan su yi nan. Saboda menene? Ba su je ba su je sun bincika wanne ne na gaskiya ba, wanne ne na daidai ba, wanda ya daidai da shari'a kuma ya daidai da hankali.
Haka ne. Haka ne.
Saboda abin da hankalinmu yake hukuntawa, shari'a ba za ta zo ta kawar da shi ta ce ba haka ba ne.
Na'am.
To idan ba mu je mun yi ba, da gaske a sauƙaƙe za mu samu wannan. To kuma dama abin da shaiɗan yake so kenan, ya yaudare mu, imaninmu ya samu matsala.
Haka ne.
Mu muna tsoron kai ya samu, to kuma a ɓangare guda sai ya samu.
Na'am. Haka ne.
Wannan kenan a ɓangaren tsoro, za mu bar shi haka. Na biyu shine kamar shiga damuwa.
Na'am.
Kawai mutum sai kiga ya shiga damuwa akan wani abu da zai faru nan gaba.
Haka ne.
Ni na damu, na shiga damuwa, kar fa abin nan da yake so ya faru wani abu daban ya faru, kar fa kaza ya faru, kar fa kaza ya faru.
Na'am.
To yawan shiga damuwa har ta sa mutum ya shiga cikin wani irin yanayi.
Na'am.
Sai kiga har yana sa ciwo. Misali mutum sai ki ji kanshi ya ɗau ciwo.
Na'am.
Misali sai ki ga mutum in yayi yawa yawa har hawan jini ya kama shi. Saboda me? Saboda yawan damuwa akan abin da zai je ya dawo, abin da zai je ya dawo.
Haka ne.
Misali ya taɓa yin kasuwanci ya samu matsala, ya samu karaya.
Na'am.
To yanzu yana ta damuwa, kar fa in ya kaza, kar fa in. A'a, me ya kamata mutum ya yi? Sau ɗaya na samu karaya, sai na tashi na je na bincika kurakurai na, me suka sa ni na samu wannan matsala, kar in maimaita.
Na'am. Haka ne.
Na yi amfani da hankulan saura waɗanda su suka bi wannan hanyar suka samu dacewa, ba su samu matsala ba, suka ci nasara.
Haka ne. Na'am.
Sai na yi amfani da shawarwarinsu a wannan ɓangare ɗin, ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
Sannan kuma na yi tawakkali ga Allah Ta'ala.
Gaskiya ne.
Tabbas shi mai dafawa ne. Ba kawai mutum ya tafi ya yi tawakkali ya ce shi kawai zai yi ba. A'a, dole mutum sai ya je ya koya. Kamar mutum ne bai iya iyo ba ya ce na yi tawakkali da Allah, kawai ya faɗa cikin ruwa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To komai zai iya faruwa ko?
Haka ne. Haka ne.
Zai iya menene, zai iya rasuwa.
Tunda ba iyawa ya yi ba, haka ne.
Bai iya waye ba, zai iya shan ruwa ya wani. Amma mutum ya iya, ya koya, ya iya, sai kuma ya shiga ya yi tawakkali ga Allah, ce to bari mu gwada mu.
Haka ne.
Saboda ko menene sai Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Ko menene sai Allah ya so za mu yi. Ko motsa hannunmu ne, ko motsa ƙafanmu, motsa harshenmu. Mun iya magana amma sai ya so za mu yi. To ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Na'am.
To maimakon mutum ya je ya yi haka, sai ya zauna ya yi ta shiga damuwa, ya yi ta damuwa, yana tunaninnika, yana kaza, yana kaza, ya zai faru, ya kaza. Tunanin ma ya fi ma aikin yawa.
Haka ne.
Matsalar da ya shiga da damuwar da ya shiga har ma ya fi wannan aikin da yake so ya yi yawa. To shi ma Hari ne daga ɓangaren Iblis.
Gaskiya ne.
Akwai wasu ruwayoyi dangane da shi wannan shiga damuwa ɗin da muka samu.
Haka ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim, daga Imam Ali alaihi salam yana cewa shi ta shiga damuwa da baƙin ciki, za a ce dai mutum ya shiga yayi ta damuwa da rashin walwala, rabin wannan ne tsufa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me yasa? Saboda idan mutum yana yi yana yi, to yana tsufar da kanshi ne.
Na'am.
Saboda shi farin ciki da annashuwa kan sa mutum sai kiga shekarunsa ya ja, amma kuma me bai sai a gan shi kamar matashi.
Na'am. Haka ne.
Saboda kullum yana cikin nutsuwa da farin ciki. Shi yasa Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mumini koyaushe shi yana cikin farin ciki ne da annashuwa.
Haka ne. Na'am.
Ba yana cikin damuwa ba ne. Zai je ya koyi abu yanda ya kamata ya yi ya koya, sannan kuma a ɓangare guda ya yi tawakkali.
Na'am. Haka ne.
Tunda ya koyo ya san ya iya, ba zai je ya kwaɓa ya yi ba daidai ba. A ɓangare guda kuma ya yi tawakkali ga Allah, shi zai dafa masa abin ya yiwu.
Haka ne.
To ko wata matsala ta shigo bai yiwu ba, ya san gwaji ne daga ɓangaren Allah ta'ala.
Haka ne.
Saboda zai iya yiwuwa kai ka je ka koyo ka iya, kuma kai tawakkali ga Allah komai, to amma wata matsala ko wani ya shigo maka da matsala sai abin ya ruguje. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kamar ɓangaren kasuwanci, kai ka je ka koyo ka iya kaiwa, to amma sai ka haɗu da wani za ku yi tare, to sai wannan misali ka ba shi amana, ka yarda da shi, kuma sai ya cinye.
Na'am. Na'am.
To kin ga misali wani abu ne ya zo daga gefe, wannan gwaji ne daga Allah ta'ala.
Haka ne. Haka ne.
Saboda mutum mai shi ana iya gwada shi a ƙwace.
Haka ne.
Ko mutum yana da kasuwancinsa karayar tattalin arziki ya same shi, ko mai lafiya ya sami rashin lafiya, duk wannan gwaji ne. To in mumini sai ya gane gwaji ne, to shikenan nan gaba bari ya ƙara samun nutsuwa, nan gaba ya san da wa zai aminta. To shi yasa kullum shi yana cikin farin ciki.
Haka ne.
To wanda kuma yake cikin damuwa, to gaskiya yana tsufar da kanshi ne.
Haka ne. Sai ki ga damuwar da kake shiga, sai ki ga an ƙi yin tawakkali da Allah.
To
Sai ki ga shi yake ƙara haifar da damuwa sosai, rashin tawakkalin.
Yawwa, damuwa kan damuwa.
Na'am, da Ubangiji.
Ahsantum. Saboda menene? Mu ba mu miƙa al'amuranmu ga Allah ta'ala ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Da a ce mun miƙa, in ce Allah ta'ala, mun ta yiwu ma muna karanta addu'o'in bayan sallar asuba, amma kuma ba ma aiki da shi.
Na'am.
Misali, ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.
Na'am. Bil ibad. Na'am.
Abinda ya zo mana daga ruwayoyin masumai, mun miƙa wa Allah kominmu. To karanta muke kawai mu wuce, larabci ne an ba mu an ce mu karanta, mu karanta mu wuce. Ta yiwu ma muna gane me muke cewa, to amma me ba mu karɓa a zuciyar ba, saboda ita addu'a karɓa ne.
Na'am. Haka ne. Na'am.
Na yadda na karɓa, ina so ne. Ba kawai ka karanta da harshe ka wuce ba. Idan misali ka ce Allahumma inni as'aluka, to daga ƙasan zuciyar nan ta fa da gaske tambayar ka nake so nake Allah ta'ala.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Misali so nake. Kamar misali ka ce afiya, ina son lafiya, da gaske fa so ɗin nake. Ba kawai ko kuma addu'a ce Allahumma adkil ala ahlil qubur sur. Addu'a ce ta zo mana an ce tana da lada duk bayan sallah a watan Ramadan ma'aikata mu karanta.
Na'am.
Shikenan mun karanta. To me kenan? Me nake nufi ina ce Allahumma adkil ala ahlil qubur? In ka ce Allahumma nan fice maka yake labbaika.
Na'am.
To ka faɗa ka wuce. To ta ya zai baka? Misali yaro ya zo yana cewa maman shi ta bashi abu.
Na'am.
To amma me ya juya baya, ta fuskanto shi da dukkan tunaninta da ta nutsu zuwa gare shi ta ji me yake so. Amma shi ƙila wasansa yake yana cewa mama ba ni kaza, mama ba ni kaza, ko kuma ya ce mama ba ni ruwa na sha.
Na'am. Haka ne.
Hankalin shi yana can wani waje. Ƙila ta je ta kawo ruwa, sai ta kawo sai ta ga ashe ya tafi wasan shi ba ma ruwan yake so da gaske ba. To gobe ta ce in ya ce mata ba ni ruwa, to sai ta ce ƙila ma ba so yake ba.
Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To haka addu'o'in mu suke.
Haka ne sosai.
Zamu ce Allah ba mu kaza, ba mu kaza, ba mu kaza.
Na'am.
Allahumma inni as'aluka. Ai wani lokacin ba za a iya cewa bi haƙƙi Muhammadu ali Muhammad. Na mi tawassuli da su.
Na'am. Haka ne sosai.
Misali Allah ina neman ka bani kaza dan wa, dan darajar manzo da iyalan gidan shi. Amma kuma me addu'a da za ta biyo baya kawai faɗa muke zu kamar wannan yaron da zai nemi ruwa.
Na'am.
Hankalin shi daman baya tare da mama. Ita ce cikin lutufin uwa da rahamar uwa da soyayyar uwa, ta tashi da sauri, ila tana rawar jiki, ta bar duk aikinta ta kama, sai ta ga yaron ma ya ma tafi wasan shi ko kuma ya bingire ya yi bacci.
Haka ne. Haka ne.
A'a, to ai da ashe ma ba kishin yake ji ba.
Haka ne. Mhm.
To ma mun ce haka, misali, Allahumma inni as'aluka bi haqqi Muhammadu ali Muhammad alayhi salli ala Muhammadu ali Muhammad mi salatin.
Haka ne.
Sai muka ce waje alin Nura fi basari wal basirata fi dini, misali.
Na'am. Na'am.
To amma kuma kawai faɗa muka yi muka wuce, larabci ne aka kawo shi kenan, mun faɗa mun wuce. To yauwa, aha, to shi ma haka wannan mun ce ufawwidu amri ila Allah, Allah mun miƙa maka al'amarin.
Shikenan, kamar dai akan baki kawai muka faɗe shi. Mhm.
Amma idan mun fita gobe su muke wancan ya tafa mana, wancan ya taimaka. Eh, za ka iya neman tajribobi da taimakon mutane, amma taimako na asali shine Allah.
Haka ne.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kawai a gurinka nake neman taimako, na asali shine Allah.
Haka ne. Haka ne.
Wa'annan duk wasila ne. Misali, likita wasila ne ya duba mara lafiya, ya bashi magani da duk abin da ya kamata ya masa ya masa. Amma mai ba da lafiya na asali Allah ne.
Haka ne. Haka ne.
Uba a cikin gida wasila ne na kawo arziki, abinci ne, tufafi ne da dai sauransu.
Na'am.
Amma waye asali mai ba da wannan arzikin? Allah ta'ala ne.
Allah.
Sai ya wakilta uba ya yi wa 'ya'yansa, ya wakilta miji ya yi wa matar shi, ya wakilta uwa ta tarbiyyantar da 'ya'yanta, ya wakilta kaza, ya wakilta kaza.
Na'am. Haka ne.
To ya rage namu da ya wakilta mu yi aikin da kyau ko kan mu yi.
Haka ne.
Misali, ya rage wa likita ya kula da lafiya da kyau ko kai ya kula. Ya mara lafiya kenan, ya rage wa uwa ta tarbiyyantar da kyau ko kai ya rage. Amma kuma na asali waye ne? Allah ta'ala ne.
Haka ne.
To yawanci za mu yi addu'an ne sai mu wuce. To me zai hana damuwa ta dame mu idan mun yi wani abu yana so ya sa? Sai ki ji ana cewa ma, misali a ce to ku dai mana addu'a dai mu gani, bari in yi addu'a in gani ko zai, to ka gani ko zai shi kenan.
Haka ne.
To dama ai baka
Ba ka da yaƙini a ciki da niyya.
ya zan yawa baka amincewa Allah 100% ba.
Haka ne.
To ta yaya zai maka abin da Allah ta'ala ya ce yana kallon bawa yanda yake kallon shi? Duk yanda ka ɗauki Allah haka zai ɗauke ka. Na ɗauki Allah mai rauni, to haka za ka same shi.
Haka ne.
Na ɗauki Allah ba zai iya min kaza ba, amma bayan shi za su min, to haka zai mu'amala da kai. Amma ka ɗauki Allah mai ƙudura, gagarau ne, babu wanda zai iya masa, shikenan haka shi ba za ka gani a aikinka.
Na'am. Shi ne mai yi. Na'am. Haka ne.
Duk yanda mutum ya ɗauki bawa haka. To sai mu yi addu'a, mu yi addu'a mu gani, to shikenan sai Allah ya bar mu da me ganin mu gani, za mu gani ko ba za mu gani ba.
Za mu gani.
Amma ka yi addu'a, akwai sistan da na sani yanda take yin addu'a da ƙudircewa, ma'ana aƙidarta haka take cewa Allah yana ji kuma yana matuƙar kusa da ita, kuma tabbas tabbas idan da alkhairi zai amsa mata.
Na'am. Na'am.
Abu ɗan ƙarami ya ɓata a cikin gidanta, ta nema iya ƙoƙarinta inda take tsammani ba ta gani ba, daman za ta nema ɗin sai ta nemi taimakon Allah, za ta ce Allah ta'ala na bar maka, ka nuna min inda abin yake, kuma sai ta gani ɗin.
Na'am. Haka ne.
Saboda me? Ta ƙudirce a ranta haka ɗin ne cewa duk abin da ta nema matuƙar da alkhairi to zai yi mata, ko kuma matuƙar ya ga maslaha a ciki zai mata a yanzu ɗin ko a nan duniya.
Na'am.
Tunda mun ce addu'a wata idan mun yi ba yanzu ba, wata ba sai a nan ba da sauransu. To amma in muka ce ba mu yarda da Allah ta'ala, kamar wani ne ya zo zai ba mu labari, ko ba haka ba?
Haka ne. Na'am. Haka ne.
Sai mu ce mun san dai wannan maƙaryaci ne, duk maganar da yake yi ƙarya yake, to amma mu je mu ji me zai ce.
Haka ne.
To zai ji daɗi? Ko kuma duk mun san duk abin da zai faɗa ƙarya zai faɗa, amma dai mu je mu ji me zai ce.
Ba zai ji ba.
Ma'ana ba mu amince masa ba, ba mu yarda da shi ba.
Haka ne. Na'am.
To idan ya ji wannan zai iya yarda ya mana maganar?
A'a.
Zai iya yarda ya ba mu labarin? To ko na ba su labarin ma ba za su ɗauke ni maƙaryaci.
A'a. Haka ne, zai bar abin shi.
Ko na ba yau ko na ba su labarin ma ba za su yarda da ni ba. Saboda haka ba buƙata. Ko ba haka ba? To shi ma haka Allah ta'ala bari mu yi addu'a mu ga zai amsa mana ko ba zai amsa. To shikenan sai ya bar mu da halin mu. Wannan kenan ruwaya na farko. Sannan ruwaya ta biyu yake cewa shi damuwa, shiga damuwa da rashin samun nutsuwa da kwanciyar hankali yana Sa wa jiki rashin lafiya.
Na'am. Na'am.
Kenan mutum ya zamanto kullum yawan ciwo. Me yasa?
Haka ne.
Saboda shiga damuwa, to ruhi ne yake samun rashin lafiya.
Haka ne.
To idan ruhinmu yana so ya nuna mana shi ga halin da yake ciki, to sai ki ga jikinmu, wani ɓangare na jikinmu ya ɗau ciwo.
Haka ne.
Misali mutum wani in ya shiga damuwa sai ki ga kanshi ya ɗau ciwo.
Haka ne.
Wani idan ya shiga damuwa sai ki ga cikinsa, kamar idan ya ci wani abinci ko wani abu mai kamar da haka, sai ya ta damun shi a ciki abincin.
Haka ne.
Wani kuma sai ciwon ƙugu, wani ciwon gwiwa.
Haka ne.
Wasu da dama za su je asibiti a gwada, a yi hoto, a yi komai, sai a ce ba a ga komai ba. Me yasa?
Na'am.
Matsalan ne daga ruhi ne yake taɓa jiki.
Aha.
Saboda me? Wannan ruwaya mun samu ne daga Imam Sadiq, yake cewa al-ahzanu asqamul qulub.
Na'am.
Shi shiga damuwa da takaici da dai sauransu, rashin walwala, to cututtuka ne na zuciya.
Na'am.
Ma'ana a nan kin aka ce zuciya kenan a ce ruhi.
Haka ne.
Cututtukan ruhi ne. Kama annal amrada asqamul badan, kamar sauran cututtuka su ma rashin lafiya cututtuka ne na jiki. Kamar a ce mutum yana ciwon kai, to kin ga ai ciwo ne na jiki haka.
Haka ne. Na'am. Haka ne.
To shi ma damuwa ciwo ne na zuciya. To shi kuma idan ruhi ya hau rashin lafiya ya shiga damuwa, sai ki ga me ya nuna a jiki.
Haka ne.
Ko misali a ce wani ciwo ya shigi mutum, ko in ya ci abinci kullum yana cikin damuwa, abincin ko ba zai narke da wuri ba, ko sai ya sha wahala, ko ciki ya ringa yawan kumbura da damuwa.
Na'am.
Idan da zai je asibiti a gwada shi, za a dudduba wani a ga ba shi da matsala.
Haka ne.
Me yasa? Saboda ruhin ne ya samu matsala. Ko ciwon kai, kai ya ta ciwo ya rasa dalili, ya ta shan magani, idan ya maganin ya gama aiki sai ciwon ya dawo.
Haka ne.
To ruhin ne ya samu matsala sai ya nuna a nan wajen.
Haka ne. Haka ne. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya mai da ku gida lafiya. Allah ya ba mu ikon amfani da abubuwan da muka ji. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
To masu kallon mu, a nan duka duka muka kawo ƙarshen shirin namu. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na gabatar da shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya Adam. Sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.